Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ina jin ka Jafar.
Eh, mun yi magana da Umma, ta ce ta amince amma tare za a tafi da ni.
Haba Jafar, ai wannan ya fi komai sauƙi. Ai ko baka faɗa ba, ni kaina zan so idan za a yi tafiyan nan sai na ce a tafi da kai. Domin kai ne mijin Bahijja. Idan akwai wanda ya fi cancanta ya kasance kusa da ita bayan mu iyayenta, to kai ne. Kai ne kake tare da ita a lokacin da take cikin kunci da damuwa, ka zauna da ita. To me zai hana ba za a tafi in dai wannan ne ka ɗauka ma an gama. Insha Allahu.
To shikenan. Yanzu sai mu je wajen Dr. Walid sai ya mana bayani yadda za mu bi abin step by step ko mu ga a wanne step ya kamata a abin nan.
Babu matsala Jafar. Sai dai Jafar zan kuma amfani da wannan damar in kuma baka haƙuri. Dan Allah kai haƙuri abin da ne maka a baya. Ka yafe min. Na yadda ban kyauta ba, ban san darajar ɗan adam ba. Na raina ɗan adam, na ƙasƙantar da kai ina tunanin baka isa ba. Amma Allah shine isasshe. Dan Allah na gane kuskure na, kai haƙuri ka yafe min, mu ɗora daga yanzu a manta baya.
Ba komai Abba, mu dai fatan mu kawai Ubangiji Allah ya ba wa Hijja lafiya.
Amin, insha Allah, insha Allah. Yanzu bari in samu mahaifiyarta in sanar da ita abin da ake ciki.
Okay, to.
Thank you very much. Very grateful. Alhamdulillah. Salamu alaikum. Wato lafiya ne? Bahijja ta farka?
Alhamdulillah.
Kira likita, kira likita. Kun ga, wani a'a. Cap.
Allah ya baki lafiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bahijja. Bahijja, ya jikin naki? Kin tashi? Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga Bahijja ta kasa magana Alhaji.
Haba Sa'adatu. Ki kwantar da hankalinki. Ai da aka ma samu ta fara buɗe ido, ai alama ce ta sauƙi ya fara samuwa. Ayi wa Allah godiya. Ki kwantar da hankalinki. Alhamdulillah.
Gaskiya ne. Allah sarki Bahijja, sannu kin ji? Allah ya ƙara miki lafiya. Allah kuma ya sa kafara kin ji? Kai, ba daɗi.
Alhaji, Hajiya, da Allah ku ba mu minti 2. Dakta zai zo ya duba ta.
To,
A'a, a'a. A'a, a'a. Ya likitan nan dan Allah dan Annabi ya banni da kusa da ƴata, ya banni a kusa da ƴata, ni ba inda za ni Alhaji.
To me amfanin zaman naki? Ki yi haƙuri. Zaman me amfani? Dole mu ba su su yi aiki.
Alhaji, na fi son a banni kusa da ƴata, ka banni kusa da Bahijja dan Allah dan Annabi, ina son duk abin da za a kan idona.
Yanzu kuma me amfanin zaman? Me zai barkata idan kin zauna? Mu ba su su yi aikin su daidai yadda ya dace. Ki yi haƙuri ki ba su su yi aikin su.
Ki haƙuri.
Fuskar masoyi ba za ta yi munin gani ba.
Ban raɗa miki suna ba, ban cika masoyi ba, in ban ɗaga miki hannu ba, ban sauka da nauyi ba, kamar yau gobe da rana, kina a cikin uzurina. Tunda kina yi mini komai ba zan sake mini kuka ba.
Asma'u.
Na'am Umma.
Lafiya ki kalau kuwa? Kike wannan dogon tunanin haka?
Wallahi Umma, matsalar Zakiya ne yake damuna.
Me ya sami Zakiyar kuma?
Umma, na ba wa Zakiya shawara akan ta je ta samu iyayenta ta ba su haƙuri.
To, ai wannan shawara ce mai kyau.
Shawara ce mai kyau, amma shawarar ba ta yi amfani ba. Saboda Zakiya ta kira ni a waya tana kuka. Wasu Umma sun ƙi sauraron ta. Daga ƙarshe ma sun kore ta daga gidan.
Subhanallahi.
Abin da ya faru kenan a tsakaninsu?
Eh wallahi Umma, ina tausayawa Zakiya akan halin da take ciki.
Haka ne Asma'u. Ai dole ne ki shiga damuwa saboda baki da aminiyar da ta wuce Zakiya.
Kuma ni fa yanzu abin da yake damuna, Zakiya tana da juna biyu, kuma yanzu waye zai kula da ita?
Juna biyu?
Eh wallahi.
Wannan lokacin shine ya kamata iyayenta su yafe mata. Saboda a yanzu ne take da buƙatar su, musamman ma mahaifiyarta.
Haka ne Umma, Allah sarki Zakiya.
A gaskiya ban ji daɗin abin da baban Fadil ya maka ɗazu ba.
To ya za a yi? Wataƙila har yanzu yana jin haushin kayan da na mai ne a gurin ki ba?
Wani abu ka masa? Dan kawai kun haɗa nema? Shine sai ya ƙulle sai ka ha yanzu? Har yana ƙoƙarin ɓata ka a wurin aiki?
Ai abin da nake so ki gane shi ne ba kowa ne ke da yafiya ko mantuwa ba. Sannan kuma wataƙila kayan ne har yanzu bai sake shi ba. Kin san wani lokacin mutum in ka mai abu, especially in ka ɗan fitin nashi a wani abu, sai ki ga ba zai haƙura ba. Wataƙila yana tunanin akwai ta ne zai warware ko ya rama.
To amma gaskiya dan Allah kakka bari ya sake cin maka mutunci a wurin aiki. In kuma ya sake, wallahi zan ci mutuncinsa.
A'a, kake involving kanki a cikin wannan abu, da kanshi zai daina. Kin gane ko? Ai an ce sai an kulla kashi yake ɗai ko. Ko ki ƙyale shi ta shirmen shi, da kanshi zai daina, za ki ce na faɗa miki. Masu kyau ba sa rigima. Kin ji? So ki ƙyale shi zai daina kamar yadda na gaya miki insha Allah. Kwantar da hankali. Yanzu za ki wuce ko? To ki je ki ce ina gaida mama.
Ai ko tana nan tana fushi da kai kullum ka ce za ka je ka ƙi zuwa.
Fushi kuma kin san yanayin aiki na, insha Allah ki ce mata zan zo. Tunda kafin bikin mu maybe irin nan da bikin mu tunda bai fi wata 7 ba. So kafin bikin da sati ɗaya insha Allah.
Wata 7? Ai ba nan kusa ba.
To zan zo kafin nan insha Allah, I promise. Okay? Yeah. Na manta in faɗa miki ba, kin yi kyau sosai.
Na gode.
So sai magana.
Okay.
Take care.
I will.
Bye bye. Hello? Na ne mutum yana? Na zo asibiti ban ganka ba, ina kai ne? Ok, to shikenan, ni ma gani ina ciki, zan fara aiki yanzu. Ok, to sai ka zo. Ah, Umma ina yini?
Lafiya.
Ina lafiya? An shiga lafiya. Sannu sannu.
Faruk kenan.
Farida.
Na'am.
Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Wai me yake faruwa in na kira ki ba ki ɗauka waya? Lafiya?
Ka yi haƙuri. Ina da dalilin yin haka.
To amma dai kowane dalili ya kamata na sani ko?
Za ka sani. Yanzu bari na shiga mu duba Bahijja.
Ok. Na kuna tare da Umma, idan kun gama ki same ni a office.
Ok, to shikenan ba matsala.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka.
Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar sassauci, duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Doctor, ya jikin nata? Za ta iya magana?
Alhamdulillah, akwai a lot of improvement sosai sosai.
To masha Allah. Na ce to yanzu za mu iya shiga mu yi magana da ita?
Za ku iya shiga ku ganta, amma da Allah kada ɗan ɗaga murya a ciki, kuma idan kun fito sai a bar yaron a gurinta.
A tun dai don wannan ne insha Allah Dakta kar ka samu damuwa, za mu kiyaye dokar da kuka kafa mana insha Allah.
Okay. Jafar, ina son ganka a office da Allah. If possible.
To shi ke.
Alhamdulillah.
Ina ganin za mu iya zuwa mu je kawai. A Sadiya. Ai shi zai sa a gaba ma ya fara jin muryarsa. Sai mu taka a hankali in muka shiga.
Mummy, yaushe za mu koma gida?
Assalamu alaikum. Sannu. Ya jikin naki? Kin fara samun sauƙi ko? Ki haƙuri Bahijja. Mun san mun cutar da ke. Abin da muka yi mu kyauta miki ba.
Sa'adatu, na fi kowa cutar da Bahijja. Ki haƙuri, ki yafe mana abin da muka yi. Allah kuma ya baki lafiya. Ki daina kuka, Sa'adatu.
Kaka, me yasa kike kuka?
Ba kuka nake ba. Kukan farin ciki nake yi. Ka ga mamanka ya fara samun lafiya ko? Za mu tafi gida. Ko?
Ni ma na yi murna tun da za mu koma gida.
Allah ya tashi kafaɗinki.
Dama na kira ka ne don ma albishir mai kyau. Wato jikin matarka akwai progress sosai gaskiya, don ya ba mu mamaki. Masu mutane wanda suka samu rauni irin nata za ka gani cewa abun ba haka ba. Amma nata ita is different gaskiya, sabida tana responding ma treatment sosai sosai ba.
Ina gode, doctor. Allah saka da alkhairi da ƙoƙarinka.
Haba, mention not. Ai shine dalilin da yasa muke nan wajen. Amma na kira ka ne saboda ina so mu yi wata magana da kai wadda I can call it confidential, saboda ba zan yi a gaban mutane ba sai da kai ɗin.
Ok, me kenan, doctor?
A larurar da matarka ta samu na wannan faɗuwar da ta yi, so a magunguna da aka yi, kamar yadda na gaya ma, ta yi responding da wuri, ta ɗan samu matsala na rashin magana yanzu. Ba za ta iya furta magana ba. Amma kuma kwantar da hankalinka, amma kuma rashin maganar bai hana ta gane mutanen wanda suke kewaye da ita ba. Ba ta da wannan problem ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta, kana nufin ba zan sake jin muryar Bahijja ba kenan?
Ka kwantar da hankalinka, ka relax, ka ji? Ba mu da tabbaci gaskiya for now da za mu iya gaya ma ga abin da yake wannan. Sai dai gaskiya gwaje-gwajen sun nuna cewa ba za ta yi magana nan kusa ba gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ai ina so a matsayin ka tunda na namiji ne ka karɓi abin da buɗaɗɗiyar zuciya. Ba wai ana cewa ga baki ɗaya hakan ba za ta faru ba. Wasu lokutan za ka gani cewa ga yanda ake tunanin ba zai yiwu ba, kuma sai ka gani wasu sun yi fiki. To muna sa ran in Allah yadda za ta fiki. Kwantar da hankalin ba wani.
Sadiya, wallahi tallahi ba ƙaramin daɗi na ji ba da na barka Bahijjan nan. Na ji daɗi sosai. Ubangiji Allah yanke mata, Allah ya bata lafiya.
Amin Umma.
Allah ya sawwaƙe.
Amin amin.
Allah ya ƙara bata lafiya.
Amin Umma.
Ah, alaikum salam Hajjaju. Lafiya lau Farida. Ya gida alhamdulillah.
Ya mai jikin?
Jiki alhamdulillah Farida.
Ta ji sauƙi Anti Farida, ta farka ma.
Ta farka da Alhamdulillah. Bari na je na gani.
Umma ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya Hajiya.
Oh, ina wuni Hajiya?
Ya ƙoƙari.
Ya mai jikin kuma?
Da sauƙi yanzu kike tafiya?
Yi wallahi.
Sadiya, ki raka ta ciki man ta je ta duba ta kafin nan in zo ko? Ku shiga, ku shiga sai na shigo.
Sannu Bahijja. Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah, amin.
Gaskiya Bahijja kina ganin jarabawa.
Da sauƙi ma fa jikin. Wallahi alhamdulillah, magana ce ko in ta rage maka. Kaga ko magana ba ta yi.
Sannu ƙawata. Allah ya tashi kafaɗinki.
Sannu Bahijja. Allah ya tashe ki. Allah ya baki lafiya. Ina wuni Hajiya?
Lafiya lau.
To Allah ya bata lafiya.
Kin ga na ma manta ma kuna tsaitsai wallahi tallahi. Kin ga da yadda asibitin yake ba gurin zama.
Ba komai, ba komai. Oh, yaro kai ma kana fama da ibtila'i. Allah ya tashi kafaɗin mahaifiyarka.
Amin ya Allah.
Bahijja. Bahijja. Yi a hankali Bahijja. Yi a hankali. Kwantar da hankalinki Bahijja, sannu. Ishiru, ishiru, ishiru. Ba sai kin magana ba. Ishiru.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ikon Allah. Gidan ba kowa ne? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a.
Ikon.
Malam Nasiru.
Na'am.
Sannu.
Yawwa. Sannu.
Yawwa, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Muna nan lafiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Ya iyali?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wallahi gashi kuma kin zo ta fita unguwa bata dawo ba tukuna.
Allah sarki. Shi yasa nake ta sallama na ji shiru.
Wallahi kuwa. Sannu.
To ai shikenan.
Eh.
To idan ta zo sai a gaishe min da ita. A ce ina gaishe ta.
To insha To za a
Idan aka ɗan kwana biyu kuma na zagayo insha Allah.
Eh to in Allah da zan gaya mata.
To shikenan. To na baku lafiya.
Eh insha. To madalla. Sauka lafiya.
To shikenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umma. Umma.
Asma'u.
Sannu da zuwa.
Yawa Asma'u. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Umma ya kuka yi da shi Umma, kar ki ce na matsu da yawa.
Asma'u ba a dace ba, dan da na je gidan ma ban same ta ba. Sai Malam Nasiru kawai na samu.
Umma to shi ɗin kun yi maganar da shi?
A'a, gaskiya ban yi mishi magana ba, saboda ita ɗin da ita ta cancanta in yi magana da ita. Saboda ko ba komai ita ta fi shi sanin darajar haihuwa, ta fi shi sanin darajar kuma 'ya'ya.
Gaskiya ne Umma. To amma Umma dan Allah gobe za ki koma ki same ta?
Insha Allahu Asma'u, zan koma in same ta, in Allah ya yarda. Ai ba za mu taɓa barin wannan abin a haka ba. Duk iya yanda za mu iya ƙoƙarin mu za mu domin mu ga cewa Zakiya sun daidaita da mahaifanta.
Haka ne kan Umma, wallahi Allah matsalar Zakiya tana damuna Umma. Allah dai Ubangiji ya kai mu gobe.
Asma'u. Amin. Ai ba ke kaɗai ba, ni kaina abin yana damuna. Domin Zakiya yarinya ce mai kirki, ga hankali, ga ladabi, ga biyayya, ga tarbiyya, alhamdulillah. Masha Allah. To fatan mu dai Ubangiji Allah daidaita tsakaninsu da iyayenta.
Amin amin Umma.
Ganin ka ce kana son gani na, Faruk.
Yeah. Farida.
Na'am.
Da Allah me yasa ina ta kiran ki a waya baki ɗauki wayata ba, sannan kuma
Faruk, rashin ɗaukar wayarka shine ya fi zama alkhairi a gare ni.
me yasa rashin ɗaga wayata zai zama alkhairi a gare ki? Yaushe kika fara danganta ni da sharri, Farida?
Tun lokacin da ka sa ƙafa ka bar ƙasar nan, kai saɓani da alkhairi, Faruk. Tun lokacin da ka bar ƙawata a cikin mugun yanayi.
Haba Farida, me yasa dan Allah ba za ku taɓa fahimtar dalilin da yasa na bar ƙasar nan ba?
Kai ne da ka kasa fahimtar namu dalilin na yanke alaƙa da kai.
Wato, shi yasa nake son yanzu dan Allah Farida, ki taimaka ki fahimtar da ni meye dalilin da yasa wato Bahijja ta ƙi jira na, sannan kuma ta auri wanda ba ta so. Na san ba ta ƙaunar mutumin nan, kuma kin gani ta aure shi.
Saboda ta fahimci shi ne mafi alkhairi a gare ta, ba kai ba. Kai kana ina? Kana can yawon duniyanka ƙasashen waje.
Wato, ba ki fahimce ni ba. Tafiyar ƙasar waje da na yi shi ne sharaɗin da ya gindaya tsakanin aurena da Bahijja. Sannan kuma ba wai na tafi ne don ba na son na aure ta. Sai da wasu dalilai, wanda kuma nan gaba ki san dalilan.
Haka ita ma Bahijja ta zaɓi ta yi wannan auren ne saboda shi ne cikar burinta.
Wato na san cewa aure shine cikin burin Bahijja, amma ni da ke da kowa an san cewa ba ta ƙaunar Jafar. To me dalilin sa ta aure shi?
Faruk kenan, kana da damar da zaka tambayi Bahijja wannan amsar, amma ba ni ba, saboda ita ya dace da ta baka wannan amsar gaskiya.
To yanzu ban da abinki da Allah, Bahijja tana koma. Ya za in je in tambaye ta ko in ta kasa da wannan magana?
Bahijja ta farka, kuma yanzu in ka je za ta san ka je.
Je ta farka?
Ɗazu.
Alhamdulillah. Yanzu kin ga ina da damar da zan je in samu duk amsan tambayar da ya kamata na samu daga gurinta.
In baka shawara, Faruk? Ko in ce ma zan baka shawara kai tsaye. Kada ka je ka tunkari Bahijja da wannan maganar, saboda kar ka je ka tarwatsa mata sauran farin cikin da ya rage mata.
Ban gane kan in je gurinta ba. Me amfanin haka? Dan Allah, me yasa kike ƙoƙarin sha makance tsakanina da Bahijja?
Saboda Bahijja tana zaune lafiya da ɗanta Fadil da mijinta. Kada ka je kai ƙoƙarin tarwatsa mata farin cikinta. Wannan ba daidai ba ne.
Fadila, Farida.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Salamu alaikum. Salam. A ce kana nan baka fita ba.
Ai yanzu nake alwala ina shirin zuwa masallaci. Kin ga ko yanzu nan ba daɗewa Baba Asma'u ta fita.
Allah sarki inna.
Ta zo ba kenan.
Allah sarki inna. Zuwa ta yi?
Saɓanin ma ban ji daɗin saɓanin nan da kuka yi ba. Dan ina kyautata zaton ba ta yi ma nisa sosai ba.
Kwana biyu ba mu haɗu ba ne. Na san shi yasa ta zo.
Wallahi take cewa a gaishe ki, na ce to Allah da zan gaya miki.
Ina ansawa. Amma abin da za a yi gobe malam, insha Allahu ni ma zan yi ƙoƙari in je gidan mu gaisa, tunda na san ganin mun daɗe ba mu haɗu ba shi yasa ta zo ita ma.
Gaskiya ko kin ga da kin kyauta.
Ni wallahi.
Dan ni da ta zo ma ni har kunyanta nake.
To me abin kunya kuma, haba da Allah, in nace fa ba komai wallahi.
Ke baki je ba ni ma to.
Ai ta san da dalili.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To lokaci yayi zan shiga masallaci.
To shikenan.
Ko akwai wani abu?
A'a ba komai. To shikenan. Da lafiya.
Allah ya sa.
Ni ma bari in wuce. Ai ya kamata kuma ni ma in san abin.
Oh, Hajiya Sa'adatu, kin ga shiru Farida ko ina ta je? Da ta zo mun tafi gida. Na ga magariba ta fara yi.
Hajiya, wai har tafiya za ku yi?
To ai na ga ta samu sauƙi ne. Alhamdulillah jikin nata sai dai fatan Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah, masha Allah.
Yawwa ga ta nan ma ta zo.
Ga ta nan ma ta zo.
Farida.
Na?
Ce mu zo mu tafi gida ko dare yana yi.
Wallahi mun gode, an saka da alkhairi.
Amin ba komai.
Umma bari na yi sallama da Bahijja sai mu tafi.
To shi kenan bari in jira ki a waje.
Mu je sai mu ɗan taka.
To shi kenan. Bahijja Allah ya ƙara lafiya.
To Hajiya da mafa. Ba.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata.
Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Masu fama da cutar HIV, mun tanadar musu sahihi kuma ingantaccen magani. Masu matsalar sikila wanda yake jawowa wasu ana kashe musu kuɗaɗe masu yawa. Ita ma cibiyar mu ta Al'afiya and Islamic Herbal Medicine ta samo musu ingantaccen maganin. Ba mu bar masu ciwon hanta, hawan jini, basir, sanyi, olsa, sihiri ko sammu ba. Masu matsalar aljanu su ma mun tanadar musu maganin da za su sha su warke da izinin Allah.
Mata mu ne a dangane, mata mu ne sinadarin kowane gida, kuma mu ne fitilar cikin gida. Amma ba ma cika sunanmu sai mun zama masu kulawa da lafiyarmu tare da gyaran jiki. Musamman idan muna tare da cibiyar Al'afiya, cibiyar da babu kamarta wajen magance matsaloli, cututtuka da dama kamar ciwon sanyi infection, sinadarin gyara da zubewar gashi, magungunan gyaran jiki, duk domin amsa sunanmu na mata. Saboda kulawa da zamantakewarmu na gyaran aure. Cibiyar mu ta Al'afiya muna tura sakonnin magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Za a same mu a jihar Kano, inda yake kallon masallacin Juma'a, saman bene, shago mai namba 6.
Ɗorayi Tiranti,
Cibiyar Al'afiya a kodayaushe a shirye muke domin taimakawa al'umma da ingantattun magungunan da za su samu waraka.